شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان، فمن شهد منكم الشهر فليصمه، ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر. يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر ولتكملوا العدة ولتكبروا الله على ما هداكم ولعلكم تشكرون.
الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. ورضي الله تعالى عن أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. يا همة الشيخ احضري لنا بهذا المحضر ولتعطفي بنظرة تأتي لنا بالظفر. بسم الله الرحمن الرحيم. وبشر المؤمنين بأن لهم من الله فضلا كبيرا. وبشر المؤمنين، kawa mu'minai bishara, بأن لهم فضلا كبيرا, suna da fadala mai girma, shine aljanna, من الله, daga Allah. ولا تطع الكافرين والمنافقين ودع أذاهم وتوكل على الله وكفى بالله وكيلا. ولا تطع الكافرين والمنافقين، يا محمد صلى الله عليه وسلم, kada ka bi kafirai da munafikai, kada ka biye masu, bima yukhalifu shari'ataka, cikin abin da ke saba ma shari'arka. Wada ai utruka ba'adahum, cutar su, la tubali bihim, kar ka damu da su. Wa tawakkal ala Allah, kawai kai dai ka dogara ga Allah, fa huwa kafika, Allah mai isan maka ne gare su. Wa kafi billahi wakilan, Allah ya isa wakili wanda za a mai da al'amari zuwa gare shi. Karatunmu na bana, alhamdulillahi, duk ya zama cikin gidan Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam da ƙadiyoyi wanda suna da shahuwa da manzo Allah kai tsaye sallallahu alaihi wasallam. Zai ƙara mana shauƙi zuwa ga shi Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam da kuma son shi da jin irin yadda ya rayu, wurin da yake da ƙamshi da komi da komi sallallahu alaihi wasallam. يا أيها الذين آمنوا إذا نكحتم المؤمنات ثم طلقتموهن من قبل أن تمسوهن فما لكم عليهن من عدة تعتدونها ومتعوهن وسرحوهن سراحا جميلا. يا أيها الذين آمنوا, ya ku waɗanda kuka ba da gaskiya da Allah da ranar lahira, idza nakahtumul mu'minati, in kuka aure mu'minai mata, summa tallaqtumuhunna, sannan kun ka sake su, min qabli an tamassuhunna, kahin ku tara da su, fama lakum alaihinna min iddatin, ba ku da idda a kansu, ta'tadduna har za ku lissawa ta. Ku dai fa matti'uhunna, ku ba su abin da za su ji daɗi da shi, wa sarrihuhunna, ku sake su, shine ku rabi da su, sarahan jamilan, ay khallu sabilahunna, ku rabi da su, min gairi idrarin, ba cutawa. Zama Allah ka kawo shi, rabuwa ma Allah ka kawo ta. Dan an auri mace an sake ta, ko da ba a taɓa ta ba, to ba wai gaba ba ce. يا أيها النبي إنا آتيت أجورهن وما ملكت يمينك مما أفاء الله عليك وبنات عمك وبنات عماتك وبنات خالك وبنات خالاتك اللاتي هاجرن معك وامرأة مؤمنة وهبت نفسها للنبي إن أراد النبي أن يستنكحها خالصة لك من دون المؤمنين. قد علمنا ما فرضنا عليهم، قد علمنا ما فرضنا عليهم من أزواجهم وما ملكت أيمانهم لكي لا يكون عليك حرج وكان الله غفورا رحيما. يا أيها النبي، ya kai annabi, إنا أحللنا لك أزواجك، mu Allah mun halatta maka matanka, allati ataita ujurahunna, waɗanda ka ba sadakin su, wato ka ɗaura musu aure ko ka ɗaura aure da su. Wa ma malakat yaminuka, mun halatta maka abunda hannunka ta mallaka, su ne kuyangi, mimma afa Allahu alaika, daga abunda Allah ya baka, min al-kuffar, da kafirai, bisabi, da ribance su, ka Safiyata, kamar Safiya, wa Juwairiyata, da Juwairiya, wa banati ammika, da ɗiyan amminka, wa banati ammatika, da ɗiyan gwaggunanka mata, wa banati khalika, da ɗiyan kawunnanka, wa banati khalatika, da ɗiyan innoninka, allati hajarna ma'aka, waɗannan da sun kai hijira tare da kai, bi khilafi man lam tuhajir, sabanin waɗanda ba su yi hijira ba. Falaysa lin nabiyyi sallallahu alaihi wasallam ay tazawwajahunna, bai halatta ga manzo Allah ya aure su wanda ba su yi hijira ba. Wa mar'atan mu'minatan, mun halatta maka mace mu'mina, in wahaban nafsa halin nabi, in ta ba da kanta kyauta ga Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Wato kazalika, haka mun halatta maka kullum ra'atin, dukkan mace, mu'minatin mu'mina, wahaban nafsa, da ta baka kanta kyauta, a dan nafsa hadiyatan lin nabi sallallahu alaihi wasallama, wanda ta ba da kanta hadiya kyauta ga Annabi sallallahu alaihi wasallama, ba ta kusa sadaki ne kawai gata, in ya yadda mata shi ce, kuma in ya ce ya da shi kenan aure ya ɗau, ba sai an nemi uba ba ko wali ko sadaki ko shaidu ko wani abu. Mun halatta mashi ta kabbaluwa, ya karɓe ta, in sha, in ya so. In arada nabi, in wa annabi ya yi nuhin an yastanki ha, ya aure ta ba da sadaki ba, in haka ne mun halatta mai. Amma yin aure ba sadaki, ba wali, ba shaidu, khalisatan laka, abu ne ke bantacce gare ka, min dunil muminin, ban da sauran muminai. At-tazwiju biduni waliyin wa sadaqin wa shuhudin wa sadaqin khasun bil Mustafa sallallahu alaihi wasallam. Aure ba wali, ba shaidu, ba sadaki, abu ne wanda yake mai keɓanta, ya keɓantu ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Li'annahu aula bil mu'minina min anfusihim, saboda ya fi cancanta kowa bisa ga kan shi, wato ya yi kowa muhimmanci bisa ga shi ƙashin kan shi gare shi. Fala haza, akan haka, in wahabat lahul mar'atu nafsaha, in mace ta bashi kanta kyauta, halallahu, ta halatta gare hinan nan take, min gaida an ya hataji li aqdin aw mahrin aw wali, ba da ya buƙaci sai an daura aure ba ko an biya sadaki ko sai waliyinta ya yarda. To kaga nan su Sayyidatuna Aisha Ummul Mu'minin suna da magana. Qalat Aisha, Aisha ta ce, ni kam kana as'aba shay'in alayya alwahibatu anfusihinna li rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Ta ce ba abunda naka jin wahala shi, wato ba abunda adda nauyi da wahala gare ni irin waɗanga da ka zuwa wai su ba da kansu kyauta ga manzon Allah alaihi salam. Bai ce yana so ba, bai biɗe su ba, uwayensu ba su bayar ba, wai mace ta zo kare kare wai ta ba da kanta kyauta ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sannan ya ce ya ansa ko. Da haka nan ba abun da naka ji matakaici Mai nauyi ga zuciyata irin waɗanga mata wai da ka ba da kansu kyauta ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Fa aqulu, wai ni har dukan ce ga zuciyata, awa tahabul mar'atu nafsa, yanzu mace na zuwa ta lalace har ta ba da kanta kyauta ga namiji, ba a biɗe ta ba, ba a ce ana wai ta zo kawai kare kare wai ta ba da kanta kyauta, ba sadaki ba wali ba, a ce ai ta wulaƙanta kanta. Kaga wannan ai kishi ne, ba wai magana ba ce ta gaskiya. Qabbaha Allahu imra'atan tahabu nafsa, ta ce Allah da ya munana macen da ka wulaƙanta kanta wai ta ba da kanta kyauta. To haka ta ka waɗi, sai ga Allah ya saukar da aya, sai ta kawo bakin ta ce, kai dai manzon Allah wallahi duk abin da ka kaso shi Allah kaso, da ka niyya abu sai Allah ya gaugawa sai ya ce ya baka. Haka takan ce mishi, kai ya Rasulullahi sai ka bata mutum rai, kuma in ya ce ya rama Allah ya hushi da shi. Ya ce i in mutum ya rama ya hushi da shi, kuma ɓacin ran wai da an kalli wata mace ita an mata laihi, kuma in ta yi tunzuri kuma Allah ce dan me. To shi da zaka ji ta ce amma dai Allah na gaugawan bin son zuciyarka ya Rasulullahi. Gashi muna magana har gashi an saukar da aya cewa in mace ta ba da kanta Allah ya halatta maka, ba sai an ta wurin ubanta ba, ba sai ka biya sadaki ba, daura aure. To shikenan. Faƙala ta ce fajad hadil aya, da ina ta la'antar matan da ka ba da kansu kyauta ina ganin bekensu, to sai ga aya ta zo, wa mar'atan mu'minatan in wahabat nafsaha lin nabi in arada nabi an yastankiha. Allah ya halatta maka mace mu'mina in ta ba da kanta kyauta ga annabi, kuma ya zama annabi ya so ya aure ta haka nan, sai kawai ta shiga ɗaki an gaba komi da komi. Ƙala sai ta ce in ji Aisha, ma ara Allah illa yusaru laka bi hawaka, kullu ma yuhibbuhu an-nabi sallallahu alaihi wasallam huwa alladhi yuhibbuhu Allah. Wato ta ce ba ni ganin Allah, ba ni zaton Allah, wato sai dai yana sauri da gaugawa cikin biye masa zuciyarka ya Rasulullahi. Shikenan duk abin da kaka so shikenan sai ya zama Allah na so ne. Wa qad khadabasta ta da wasalasina imra'a, manzo Allah ya nemi auren mace 32 a rayuwar shi. Ba'dhuhunna dakhala bihinna wa ba'dhuhunna lam yadkhul bihinna, wasu su yayi dukhuli da su, wasu bai dukhuli da su ba. Wa aqada ala arba asharata, ya daura aure ga mata 14. Dakhala bisnatai ashara imra'a, yayi dukhuli da mata 12. Khadija fi zamaniha wahadaha, ita Khadija a zamaninta ba a yi mata kishiya ba, ita kaɗai ce. Wai hida ashara ba'daha, da mata 11 bayan ta, kaga 11 ga ɗaya 12. Su 11 da bayan ta ga su Aisha, Saudatu, Hafsatu, Zainabu bintu Jahshin, Ummu Salamata, Juwairiya, Maimuna wadda ta ba da kanta kyauta ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, Safiya, Zainab bintu Huzaimata ibn al-Haris. Wa mata ita wannan Zainab ta rasu fi hayatihi, a rayuwar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. In aka duba kana inda salatu zawalib, Zainab guda uku manzo Allah yake da su cikin matan shi. Ta sai wa Ummu Habiba, Ramlatu bintu Abi Sufyana, wa Raihanatu bintu Zaid, wa Zainab bintu Jahsh. Awwalu man mata, ita ce farko wanda ya rasu min nisa'in nabi, daga mata annabi sallallahu alaihi wasallam ba da hu bayan shi. Wa kana yaqulu, ya zama na cewa asra'u kunna luhuqan bi atwalu kunna yadan, wanda za ta yi saurin riska da ni bayan na rasu, wadda ta yi ku tsawon hannu. Duk wanda hannunta ya yi tsawo to za ta riga kowa mutuwa bayan rasuwata. Wa kana Zainabu bintu Jahshin ta'malu bi yadiha wa tatasaddaq, ita Zainab bintu Jahshin ta zamo tana yin aiki na neman kuɗi da hannunta don ta samu kuɗi kuma ta sadaka, ba don ta yi amfani da abin za ta samu ba. Fa kunna ya'khudna khaytan, to da manzo Allah ya ce in ya rasu ta yi tsawon hannu za ta riga kowa rasuwa ta riske shi, sai ya zamo suna ɗaukar zare ya kisna azra'ahunna, suna auna hannuwansu a ga wadda ta yi tsawon hannu ita ce za ta fara rasuwa. Wal muradu abun nuhi Adawalu kunna yadan, ai aksaru kunna sadaka, cewa wadda ta fi ku tsawon hannu, ai wadda ta yi ku yawan sadaka. Falamma mata Zainab, da Zainab ta rasu kahin kowa cikin su, alimu, sai suka san anna zalika huwa murad, wannan cewa wadda ta his kyauta da sadaka ita ce mai tsawon hannu fiye da kowa, mu za ta riga kowa mutuwa cikinsu. Wa kada ala ba'din nisa, maza Allah ya ɗaura aure ga wasu daga cikin mata, walam yadkhul bihinna, amma bai dukhuli da su ba. Min alwahibati anfusihinna, daga waɗanda suka ba manzo Allah kansu, Maimunatu bintul Haris al-Hilaliya, Maimuna ɗiya Haris al-Hilaliya, hazihi lokacin da aka ta yi wurin umra ta ranko. Hazihi, wannan ita arsalan nabiyyu sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah ya aika ya khatubuha, yana neman aurenta. Faqala, ta ce alba'iru wa ma alaihi li rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Da raƙumi, dama tana saman raƙumi, aka ce mata manzo Allah ya ce kaza kaza, alhali kuma ta aika mai cewa ita tana shawar ya karɓe ta, ta ba da kanta kyauta, ba ta son komi, ko ɗan ra'are ba ta so. Manzo Allah ya ce a je a gaya mata ya karɓa. To da aka zo sai ga ta haura kuma ta ce ya Rasulullahi, alba'iru wa man alaihi laka ya Rasulullah. Manzo Allah, gani da ni da raƙumi dun na baka kanmu. Manzo Allah ya karɓa. Wa kana zalika huwa al-aqd, wannan shine daura auren. Haza yin aure ba waliyi, ba sadaki, ba daura aure, min khasa'isihi sallallahu alaihi wasallam, yana daga abun da Allah ke banci manzo Allah da shi. Kada ka ji manzo Allah ya ce wai kai raya sunna za kai dai ka ɗauki ɗiyan mutane ba ɗaura aure, ba sadaki, ba magana wali, ka ce wai kai sunna. A'a, manzo Allah ya keɓanta da wannan. Wata zawaja Bishran binti Khalifa ukhtu Dihiyatul Kalbi, ya aure ita wannan mata ya uwa Dihiyatul Kalbi. Falamma ukhbirat, da an ka faɗa mata bi annan nabiy tazawwajaha, manzo Allah ya aure ta, haba, sai ta kawo farin ciki, matat farahan, har sai ta mutu da farin ciki. Ai ba a tare ba, wai ni manzo Allah ni ba ta annabi ce yanzu, shikenan sai ta mutu, radiyallahu ta'ala na, saboda farin ciki. Wata zawwaja bil Kindiyati, ya auri Kindiya, fa kada adha darratuha, sai kiyoshinta sun ka yaudare ta, hatta sa'adat, hatta nemi tsari, ta ce mazala a'udhu billahi minka. Wai ce mata sun kai ba abun da yaka jin daɗi irin mata ta ce mishi a'udhu billahi minka. Kuma tambayar su ta yi, don Allah mi aka ce mai ya ji daɗi he da kuma a ai ba abun da za ki ce ya ji daɗi ki ce a'udhu billahi minka. Ita kuma ta riƙe, yana shigo yana miƙa hannu, ta ce a'udhu billahi minka, ai bai taɓa ta ba. Sai ce kin nemi mai girma ya tsare ki, tashi ta yi gidanku na sake ki. Tattai ubanta hankalin shi ya tashi, ya ce ke a an kai mikinka? Ta ce to ko taɓa na ya balle in mai wani abu. To mi an ka? Ta ce ni dai ya zo ya taɓa ni, ce a'udhu billahi minka. Ya ce a sha shedan ne halal. Ta ce a to ai su Aisha da Hafsa su na tambaya su faɗa mani abin da aka faɗa mai ya farin ciki, suka ce in ce haka nan. Ci to banda haukanki kina tambayar kiyoshinki abin da zaki girma ga miji, tashi mu tahi. Ta zo ya ce ya Rasulullahi, na ga wance. Ya ce i ni ce a kawo ta na sake ta, har da hadiya tuwahi da kuɗi. Ya ce ai cutar ta aka yi, su Hafsa da Aisha suka ce ta ce maka a'udhu billahi. Ya ce wayo, amma ku sun cuce ta, sai dai ni ko yadda ba abu don Allah to ba ni koma mishi, ta yi haƙuri Allah ba ta wani. Ta ce mishi a'udhu billahi minka. Lamma udkhilat ala nabi, da aka shigar da taura annabi sallallahu alaihi wasallam, qala lahu a'udhu billahi minka. Qala, ya ce usti bi Mu'az, kin bi tsari ga wanda ko ka tsarewa, alhiki bi ahlik, ta shike gidanku na sake ki. Fa zahabat, ta tayi ta kultu tana cewa anal magarura, anal makhdu'a, ni ce wanda an ka yaudara, ni ce wanda an ka ruɗa, wato an ruɗe ni kuma an yaudare ni. To amma aya daga ya batta.
Wa kanat Hafsatu Aisha, Hafsa da Aisha sun zamo humallatan laqanataha tilkal kalima, su ne sun ka laƙanta mata wannan kalma. Da haka in kina amarya kake nemi shawarar abin da zaki girma ga miji wurin uwayen gidanki, ko in sun baki shawara tsaya ta kun ki auna. An ce akwai wani bil munasaba, in zai kwanta bacci shi al'ada ce sai ya sha hura, kuma huran nan sai a sa kindirmo da suga da komi. To sai ya amarya irin wagga wanda yake mai mara wayo. An gama kwanukan da aka yi, randa za ta fara kai abinci yana ɗakinta, an dama hura ta musamman. Sai uwar gida ta ce, ai ma hura ga ba shan ta yake ba, bai damu da ita ba, dan ma in ma kina so kawai ki sha, dan bata dame shi ba, al'ada ce kawai. Ita kuma ta buɗe ciki ta handami hura, ta sha hura ta ba ya cito. Ko da ya zo ya buɗe kwano sai ya ga hura ya cito, ya ce ki washa mun hura. Ta ce a'a, yaya ta ce ba shan ta kakai ba dai, al'ada ce kawai, ni ko ni sha. Ce to diba, wallahi kan hura ga yana ya saki ki, wallahi kar ki ƙara sha mun hura. In kina son wani abu na hura to ki anshi kuɗi garin ki, kin ji? Ta ce to yi hankuri. A'a, ko gida bata samu sa'a ba kenan. Ran da yana kwance da safe yana bacci, ashe ba a tar da shi, kai ne ka ciwo. Yana kwana da sahi sai wani ya zo ne ma Alhaji sallama. Sai uwar gida, wance shi kake ce ana ne ma Alhaji sallama? Tattaye ta ko da wasa, Alhaji, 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 ya hirgita, na sake ki, sai gidan mahaukaciyar banza da yi. Shi kenan ta hito tana kuka. To daga ɗaya na ce tashi an yi sallama, ta ɗauko zane ta hito, sai ga uba ne ya hito, irin abu da ana gida guda. Ki lahiya tun da saza ke ta to kira kuka? Ta ce shi ya ce in ta ya sake ni. Ya sake ki me an kai? A'a, dan ɗaya na ce tashi ana sallama ciki kuma ɗakin ki. Sai bi shi, kai mutumin banza. Ya ce wallahi baba, in an tadda ni bacci kaina har marice bai bari ciwo, wallahi tallahi. Ya ce to ai hankuri, ku ba ɗakin ki. Ta samu sa'a te. To kaga duk wanda ya bata ga shawara o gida wace. To akwai irin su da yawa, irin cika barkono, ai bai damu da yaji ba, irin sa gishiri da yawa. Wata kuma in aka yi miyar, in kina sa karya kika ba abinci kicin, sai ta ta ɗauki toka sai ta zuba cikin miyarki, sai ta koma ta ruhe. Sai kin ɗauko abinci kin kawo Alhaji, da buɗa sai ga toka cikin miya, kun ba a ganta kicin ba balle a ce ita ce. Ko ta ɗibi gishiri da gangan ta watsa miki wanda yake bai shawuwa, kuma wallahi ba da gangan ba za ki kawo, ke baki sani ba, sai kin ɗauko kin kawo abinci bai ciwa, ko barkono bai ciwa, ko an sa toka ciki. Da haka uwar gida ta zamo da kari, ko kuma uwayen gida ku zama da jin tsoron Allah. An ce za ka haƙa ramin mugunta, haƙa ɗan gajere daidai ƙwaurinka, ƙila kai za ka faɗa shi ciki. To ka dai ga ita wagga ta zo tana kuka, anal magarura, anal makhadu'a, anal magarura, anal makhadu'a, amma aikin gama ya riga ya gama. Ita waccan haka ta yi sa'a, uban miji ya hana ta hita ko saura kuma wata rana in halinta ne. Wa khadaba Umma Hani'in, kuma manzo Allah ya nemi auren Ummu Hani, ukhtu Ali, ya uwa Ali ibn Abi Talib. Fa qala law, tace mashi, ya Rasulullahi, wallahi ina mugun mugun son ka da rayuwata, amma kaga tace, fa qala, tace mashi, innaha imra'atun gayur, ya ce tace ita mace ce mai bakin kishi, ta cika kishi, wata khafu an tafa, tana tsoron ta yi wani abu yughdibu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, wanda zai husata manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, sai ta halaka. Fa qabila uzuraha, ya karɓi hazarinta. Ko ita ce ko wata da aka ce mata manzon Allah ce yana so ya aure ki, sai ta kyallake da dariya, ta ce la, in shiga wuta, wallahi in na aure bata bai da zai kuma in shiga wuta, wallahi bai ku ci da Allah ya ƙyale ni, wallahi ina so ne he da raina, amma wallahi ba aure ni din daban da kirki in ta gidan manzo Allah bata mai rai, wallahi bai yi. Manzo Allah ya ta dariya ya ce ku rabu da ita, ya ka gaskiya ta kenan. Wai dai darussa ne ga rayuwa ake koya muna, duk abin da zai faru to kana da abun koyi mai kyau daga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Ta ce mai haka nan kawai dariya yi, ya ce ku rabu da ita, ya ka gaskiya ta kenan. Faqabila uzraha, ya karɓi hanzarinta, ya daina bidan auren. To da ba ka ga ai neman auren ai maslaha gare ta take, ba gare shi ba shi.
Da haka tunda bata fahimta ba ko kuwa ta ga cewa ba ta iyawa da ya ci ku rabu da ita. Wa khadaba imra'atan inda abiha, ya nemi wata mace wurin babanta kuma an bashi kuma ya ba da sadaki. Saura ɗaura aure ko su gida ko. Faƙala abuwa, sai ubanta wurin gwadare radiyallahu anhu, wurin gwadare ce, na'am, haqqa laka an takhdubaha ya rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, li'annaha ma maridat qattu wa ma asabaha hatta waj'i ra'sin. Sha Aisha ya ce haka ne, ai ya cancanta gare ka nemi aurenta ka aure ta ya rasulullahi, saboda Allah ya yi mata lahiya, ba ta taɓa ko ciwon kai ba, ba taɓa rashin lahiya ba. Ya ce eh, ya ce muga kuɗin nan ya bashi, ya ce to tafi da wani miji, ai ni ba ni auren wadda ba ta rashin lahiya, saboda duk jikin da bai ciwo to babu alheri cikin shi, haka dukiyar da ba a hasara babu alkhairi cikinta. Shikenan kuma ba magana auren saboda kirarin da ubanta ya mata. Ya ce ba ta taɓa ko ciwon kai ba. Fataraka har rasul, sai manzo Allah ya batta sallallahu alaihi wasallam, annaha la khaira fiha, ya ce babu alkhairi cikinta. Almuminu musabun, ya ce mumini ana sa mashi ciwo, ana sa mashi musiba. In ka kana rashin lafiya, kana haɗuwa da bakin ciki da musibu iri-iri, to wai Allah na son kenan, ba kuma magana wai ba. Inna Allah iza ahabba abdan ibtala, in Allah ya so bawa to sai ya jarraba shi ya gani. Wa khadaba imra'atan ta'allalat bi kasrati auladiha, ya kuma nemi auren wata mata, ta ce ya Rasulullahi, gani da 'ya'ya da yawa, 'ya'yanta biyar ko shidda, mijinta ya rasu. Shi ko ya ga ba abin da ya kamata sai ya aure ta saboda ya reni ɗiyan nan, ya zama ya isan mata ga wahalar duniya. Ta ce to ina kan son ka wallahi fiye da rayuwata, amma ka ga dai ɗiyan ga in ka shigo damun ka za su yi, to ni ko su dame ka a ɓata maka rai gidana, to wallahi da gwamma in mutu, da Allah ka rabu da ni. Ya ce na rabu da ke, amma kuma ki sani dama Ƙuraisha kun yi kowaɗanne mata kirki da iya tarbiyyar ɗiya da kuma tagaza mu mai gida, da haka nan ba komai, Allah shari'a miki da yake. Shikenan bai faɗa ba. Ashe dan kana neman aure an ce ba aurenka ba bala'i ba ne, ba tashi hankali ba ne, la'alla ba alkhairi ba ne. To shi kuma Allah bai son jarraba ka da wannan, sai ya ci shikenan ya kawo da shi. Akwai wata wanda manzo Allah na son ta ce mishi ko ba ta auren shi, sai ya ce wato duk wanda na aura idan na gamu da Allah da ita, to matsayina shi Allah zai bata, ita ko wannan Allah bai nuhin kai ta matsayina ba aljanna, haka nan sai ya hana mata wannan martaba din. To da yawa wani alkhairi ne wanda yake ita mata bata cancance shi ga Allah ba, sai Allah ya kawo da wannan. Ko kuma aurenta wani bala'i ne ko wata fitina ce gare ka, kai kuma Allah bai son ka da fitina, sai Allah ya kawo da wannan. Nan kana jin ba daɗi ba daɗi, amma daga baya sai ka gode Allah. Man taraka shay'an lillah awadahu Allahu ma huwa khairu minhu. Duk wanda ya bar wani abu don Allah, wanda ya kaso ya bar shi don Allah, to Allah zai musaya mishi abin da ya fi shi alkhairi gare shi. Walakum fi rasulillahi uswatun hasana liman kana yarjullaha wal yawmal akhir wa dhakara Allah kaseera. Koyi kyakkyawa ya tabbata gare ku da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ga wanda yake yana ƙaunar samun rahama Allah duniya da lahira, mai zikira Allah da yawa. Kaga wannan ta'allala bi kasrati auladiha, ta kawo illar rashin auren shi da yawan 'ya'yanta. Sai da ya ce mata tsakaninki da Allah banda wannan larura akwai wani abu da kike ƙi gare ni? Ta ce wallahi ya rasulullahi ina son ka fiye da rayuwata, wallahi tallahi wannan ma ƙin auren ka so ne, saboda yara na ba su jin magana, ban son ka zo gidana kwanciya ko wani abu yara na su bata maka rai, ya zama na samu fitina wurin Ubangiji subhanahu. Don Allah kai haƙuri. Ce na yi haƙuri, ina da baki ba. Ta ce wallahi baki ba ne, uzuri ne. Ya ce shi kenan ba komai. Faƙabilar rasulu sallallahu alaihi uzuraha, manzo Allah ya karɓi hanzarinta. To dai ka yi aure ba wali, ba sadaki, ba ɗaura aure, ba shaidu, Khalisatan laka min dunil mu'minin, abu da yake bantacce gare ka banda sauran muminai. Annikahu bil hiba, aure da a ba mutum kyauta, mace ta ba da kanta kyauta, min khasa'isir rasul sallallahu alaihi wasallam, ya daga abun da Allah ke banci manzon Allah da shi sallallahu alaihi wasallam. Wa biduni waliyyin, ba da waliyi ba, aw sadaqin, ba da sadaki ba, aw shuhudin, ba da shaidu ba. To kuma kaya koda ta ba da kanta, in bai so bai iya cewa yi hankuri ba ni so ko ba ni auren ki, bai cewa. Wata ta zo ta yi tsaye ta ce, ya Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, na zo in gaya maka na baka kaina kyauta, ban son sadaki, ban son komi, na baka kaina kyauta. Sai ta da kai ya dube ta sama da ƙasa, sai sun koyar da kai. Kunya ba ta barin ya ce ban tashi aure ba ko kuma ba auren ki. Ita kuma kaga in bata san ta isa ba, to ba ta kawo kanta cikin mutane ta ba da kanta ga fiyayyen halitta. La'alla ta yarda da kyawanta da cikarta da asalinta da komi, ta san kowa ma na son ta. Da haka ta ce bari in zo, tunda manzo Allah ya zo ba, ni bari in zo. Kamar ita Maimunatu, ana hira sai Aisha, wai lalacewa, wai mace ta zo wurin namiji, wai na baka kaina kyauta, bi an haɗa ga lalacewa. Ta ce a gani fa, ai ba nesa an kai ba, ai ni ce Aisha, ni ne kai kaina kyauta ga Annabi Muhammadu, ai ni ce. Kuma alhamdulillah, da ban yi haka ba da ban shigowa cikin ku. Gashi ko yanzu duniya da lahira ba ku da ikon korata, in kun isa ku koran gidanku. Da haka na in bai haka ba yana samun gagara basa, ni ce ni ba da kaina kyauta, bari mamare ni ce. Sai a dare shi kenan, abu ya zama wasa. Da ko so aka yi ta faɗa dan kila ma ta bar gidan, haka an samu sauƙi. Ita kurshi ina nan zama dam. Amal mu'minun, amma mu'minai, fata zuwijuhum, auren su su bai yiwa sai bi waliyin, da waliyi, wa sadaqin, da sadaqi, wa shahidaini, hadda kawa shaidu, aƙalla a samu shaida biyu, la aƙalla min zalika, ba a san mafi karanci daga shaidu biyu. Wa Allah tajawazu arba'an, kuma kasu wuce mata huɗu, fi anin wahidin, a lokaci guda. Ba wai don rayuwarsu ba, a'a, su haɗa huɗu na kishi ba yadda ba, amma dan a yi wannan a saki, a yi wannan a saki, ba daɗi kam, amma dai ko nawa ne an ka yi to ba a yi laihi ba. Kada alimna ma faradna alaihim fi azwajihim, Allah ya ce mun san abin da muka yi hukunci da shi gare su cikin sha'anin matansu, ya Allah ya zidu ala arba'in niswa, mun masu hukunci kas su ƙara bisa ga mace huɗu a lokaci guda. Sannan wala tazawwaju, kas su yi aure illa bi waliyin, sai da waliyi, wa shuhudin, da shaidu, wa maharin, da sadaki, wa ma malakat aymanuhum, sai abin da da masu ta mallaka na kuyangi, bishira'in, da saye, au gairihi, ko wani shi. Mun yi maka haka kai da kai la yakuna alayka harajun, dan kada kunci da damuwa ya zamo gare ka ya Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam cikin sha'anin aure. Wa kana Allah, Allah ya zamo gafuran, mai gafara cikin abin da yake da tsanani, rahima, mai rahama da yalwata maka da yi. Turji man tasha minhunna wa tuwi ilayka man tasha wa man ibtagaita mimman azalta fala junaha alayka dhalika adni an taqarra ayunuhunna wa la yahzanna wa yardayna bima ataytahunna kulluhunna wallahu ya'lamu ma fi qulubikum wa kana Allahu aliman halima. Kaga yalwata baka da muka yi, turji man tasha'u minhunna, ka jinkirtar da wadda ka so cikinsu. Shi manzo Allah rabon kwana gare ba dole ba ne, kawai da wadda yaka buƙata Allah ya halatta mai je wurinta. Ko da an yi rabon kwanan yau zama kwanan ki ne, sai zan ba ne yaka so ya kwana ba, gaba yayi, to halan malak yayi gaba. Kuma in ya dawo baki da ikon caki mashi hushi, a'a, haka Allah ya ce. Ya jinkirtar da wanda su daga cikin matan shi, shine ya ce ya halatta ga haƙƙin Annabi sallallahu alaihi wasallam an yamna almar'ata an nawbatiha, ya hana mace banshanta, yu'akhiruha ila min akhir, ya jinkirta ta har wani kwana. To amma kai da ba annabi ba, bai halatta ba, ko da baka buƙatar mace, to ran kwananta ne in baka da baraya, to ka shiga ɗakin ta, kana gadonta tana gadonka. Kaga ai kishiya bata san me ake ciki ba. No.
Wato ilayka man tasha'u, ka taro wadda ka so zuwa gare ka daga cikin matanka, fatati haka zo mata. Wa man gaita, wadda ka nema, mimman azalta, daga wadda ka nisanta daga rabon kwananta, fala junaha alayka, ba laihi gare ka, fi talabiha, cikin nemanta, wa dammiha ilayka, da taro ta zuwa gare ka. Kaga khuyyira, an ba shi zaɓi, fi zalika, cikin cewa ba sai ya yi rabon kwana ba, ba da an kana qasamu wajiban alai, bayan da rabon kwana wajibi ne gare shi. To sai aka ce an ɗauke mishi wannan, amma kuma shi bai ɗauke ba kai dai ba, saboda ya ba da abin da za a yi koyi mai kyawu. Cikin matan nan tara, to akwai mata guda huɗu waɗanda su an nemi musu rabon bansha da rabon kwana, kuma duk abin da za a yi masu, za a yi masu daidai wa daidai, kuma da yadda sauran matan. Saura kuma waɗanda yake shidda kenan ko cikin tara, su kuma an yi masu wannan, ko ya tura kwanan gaba ko ya jawo shi baya, ko duk dai wanda ya ga dama da Allah ya ba shi dama yana yi. Amma su huɗu kamar da za mu ji, Aisha, Hafsa, Zainab bintu Jahsh, Ummu Salamata, su wanda ya nemi musu rabon kwana, kwana guda guda. Sai daga baya sai Sauda ta ce ta ba Aisha nata bansha, to kuma aka kira ta, ta tabbatar gaba Aisha cewa ta bata. Wato ita Sauda, ka san bayan rasuwa Khadija, ita ce manzo Allah ya aura da shawara wata musulma, ta ce, ya Rasulullahi, kana zaune da kai sai yan yara cikin gida don mata, Khadija ta rasu, ga Sauda mijinta ya rasu, mai imani ce kuma masoyiyarka ce, ba ka aurenta saboda ta zo ta rage maka ɗawainiya cikin gida, yara su huta, musamman Fadima? Ya ce to ki tambaye ta, in ta yadda ni zan aure ta. Manzo Allah bai ce maka a'a. Ya ce ta je ta gaya mata, ta ce a ai wannan ta yi komi daɗi, na gode, Allah saka da alkhairi. To shine aka zo da to ta girme su, kuma mace ce mai jiki haka, kuma bata cika wayo irin na Aisha da Hafsa ba. Tunda ko ganin ta ana fushi da ita, ta ce Aisha, da Allah kin ga mai gida kwana ga duk ban gane ba kai ne ba, da Allah ki bashi hankuri. Ta ce to me za ki bani in ya yahe miki? Ta ce in ya yahe mani, to me kika so? Yau kwanan ki na ito, ke yadda kin bani kwanan sakamakon aikin da zan maki? Ta ce ina baki. Ta ce to. To an zo an zauna, manzo Allah al'ada ta yakan zauna bayan isha'i da matan wadda ka aiki ran ita a wurin hannun dama. To shikenan an zo an zauna, matan sun kewaye shi, sai wurin zaman ta dama Sauda babu kowa. Ki Aisha kika zo kalalam kin ka haye wurin nan. Manzo Allah ce ke shi awo yake Aisha, can magana gare ki, kin san wurin Sauda? Ta ce wayyo, to zo zauna, zo zauna ga wurin ki. Ta ce a'a zanna, a'a to ba mai gida ce. Ce a'a ya rasu ni da ce ta zanna. Ce to shikenan ki zauna. A'a ashe akwai wata kullalliya. Bayan Allah ta ce ya Rasulullahi, in ji Aisha, ya Rasulullahi, kai ne arzikin halitta, kai ne kaza, kai ne kaza, kai ne kaza, kowa bai da arziki sai da ya samu yadda ka, balle Saudatu ta riga mu gidan nan, ta riga mu duniya, ta riga mu imani, tana ƙaunar ka, tana ƙaunar Allah. Ya Rasulullahi, ya kai hushi da ita ta sakanta ina, to Allah ka yahe mata. Ya ce to na yahe mata. Ta ce to tashi mu ta ina ɗaki, ya ɗaki to tambayar ta cewa ta in ka yahe mata ta bani kai. Ya Sauda ce sai da sa ya Rasulullah, ku ta tahiya, ku ta tahiya. To haka shi kuma da an sa shari'a cewa ashe mace na iya sai da kwananta ko ta ba da shi ga wata kishiya cikinsu. In kai mata misali ka auri budurwa, ba kwana 7 za a yi ba, to kwana 7 nan ba su ishe ku ba kai da ita, to sai ka kira sauran mata sai ku yi ciniki, nawa nawa za a saya ma da daddare. In sun sayan ma shi kenan ka huta, a ku ta tahiya ba ruwanmu, shi kenan ku ta tahiya. Kada na wanda ya aure bajawara kwana 3 ya zo, wai nawa za a yadda kaza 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 kaza. Za ka ta ce a'a ai ka san akwai auren bakwai, mi da kai na uku, akwai auren bakwai na budurwa, to dan bai ka aure bajawara mai kwana 3, ni wallahi ban sayan maka, ka bani abuna. Sallallahu alaihi wasallam. Na'am. To wato ilayka man tasha'u wa man ibtagaita mimman azalta fala junaha alayka. Zalika adana, yin haka shi yafi kusa an taqarra ayunuhunna, idanunsu su yi sanyi shine zukatansu, wala ya hazanna, ba za su yi bakin ciki ba, wayar da kuma su yadda Bima ataitahun, da abin da ka ba su, kulluhu, da dukkansu. Idan kana nabiyyu sallallahu alaihi wasallama, manzo Allah zan fi sa'atin min amrihi, cikin yalwa ga lamarin kwana wurin iyalin shi. Kullum ma fa'ala limra'atin radiyat bidhalika, duk abin da ya da mace na hukunci shine kullama fa'ala limra'atin radiyat bidhalika, duk abin da ya ga mace za ta yarda da wannan dolenta. Wallahu ya'lamu ma fi qulubikum. Ku sani ku maza, Allah ya sa abin da ke cikin zukatanku min amrin nisa'i, na al'amarin mata, wal maili, da karkata, ila ba'dihinna, ga sashen su. Walan tastati wa an ta'dilu bainan nisa'i walau harastu. Duk wanda ka so ka daidaita soyayya tsakanin matanka da kai, Allah ya ce ba za ku iya ba. Saboda koda banda son zuciya, wata ta hi kirki, wata ta hi ragowa, wata ta hi kaza, wata ta hi kaza, wata ta hi kaza. Kai kuma an halicci ranka ga son mai kyautata mashi. Wata mata tana iya kashe dukiyarta don ta ruha maka asiri, wata ko in naira ta ƙara ga cehwane, wallahi sai ka biya ta ko ai ciya gidan, ba ruwanta da komi. Sannan wata in bako za ta ruha maka asiri, wata ko tona maka asiri za ta yi. To haka irin wannan ba za ka iya daidaita matanka cikin zuciyarka ba ko da kana son haka nan. Sai dai abin da ba a so, cin mutunci. In abu zai hito hili, to kakka yadda wance ta gane ka son wance bisa gare ta, kakka yadda da wannan, ko menene, ya haƙuri. Amma in kun ka kaɗe ta daga kai sai ita sai Allah, to duk sai bin da za ka yi da salo an yahe maka. Ai wallahi ni in ba ke ka aiki ba gidan ga dole kawai duka shigo shi. Ai wallahi ai ke a tauraruwar gidan, ai ke a ruwa asirin mu ai. Amma kaka ce wance kaza, kaka ɓaci wata don faɗa mata za ta yi. Kai dai ka tsaya nan ga salo ɗan ƙwairo. In kun ka koma can wani, ai na gana ma in dawo ɗakin ki ai. To abin da aka gudu mai laɓe, akwai matan da ba su da dangana, suna za su laɓa. To in kina laɓe sai kin je kanki mugu abu, dan sai kin ji ana cewa wallahi zanna kawai kike dan uwayenki ko wani abu irin haka nan. Amma in ba haka nan ba dai, an halatta maka duk abin za ka yi ɓoye to ka yi, amma in dai hili ne to ba za ka hihita wata ba. Alayhi salatu wasalam in ya zo da abun rabo zai tsaya tsakar gida ya raba shi daidai wa daidai, ya ba kowace mace su tara ɗin nan. Sai ya ce, Allah, ka ga adalci na ga abun da nake da mallaki, Allah kakka riƙe ni ga abun da ban da mallaki ne, shine zuciyata ba ta hannuna. Allah, in na hison wata ko karkata ga wata, Allah ka yahe mani, amma dai zahira Allah ka gani na yi adalci. To haka aka buƙata. Kuma sanda in dai mutum bai adalci gida ne, to ya sani ya kashe kai ne kuma ya kashe gida ne, saboda 'ya'yanka ba za su tashi da soyayya da juna ba, ba za su yi zumunta ba. Sannan kuma kai nan gaba duk haƙurin wannan, to sai an kai ga lokacin da ga yara sun yawa, kuma ya zama ta gaji da hankurin, kuma ko waje zai ce tir, ashe wani haka yake, ashe wani haka yake. Ke kuma ki bar ganin ana son ki, ki doka ki ya amowa, ki dinga wulaƙanta 'ya'yan gida da sauran kiyoshinki. Wai gaba aka gudu. Ko da magani aka mallaki namiji, aka dinga wulaƙanta 'yan uwa da ɗiyan kiyoshi, to tsuwa in ya zo magani ya kare, sannan ƙarhinki ya ƙare, rashin biyayya ki, ɗiyanki ba su da albarka kamar na saura, sai ya zama ba ki da ɗiyan ƙwarai, su kuma masu ɗiyan ƙwarai kin wulaƙanta su, sai ki tashi a tutar babu, dangin miji ba su ji daɗin ki ba, da ka ba inda za ki je ki ji sanyi. Kai dai a dai zanna kadaran kadahan. Ko ke adda tuta sama ga gida, to ji tsoron Allah, yi gudun tutar ki ta faɗi ta wata kuma ta tashi, kuma yana yiwa haka nan. Allah ya sa abin da a cikin zukatanku na lamarin mata da karkata zuwa gaba alaysu. Wala wa inna ma khayyarnaka fihinna taysiran alayka fi kulli ma aratta. Yace mun sauwaƙa ba muka cire maka larurar rabon kwana da sauran abubuwa saboda mu sauwaƙa maka cikin abin da ake nuhi. Wa kana Allah, Allah ya zamo aliman macikin sani bi khalqihi da halitta ta, haliman mai haƙuri. Matan nabiyyu sallallahu alaihi wasallam an tisi niswa, manzo Allah ya rasu ya ban mata tara. Wa kana yaqsimu li arba'in minhunna, ya zamo yana raban kwana ga huɗu daga ciki. Shehu ya ce to hunaka daqiqatun, na akwai wani abu mai zurhi. Yana da mata tara, an ce in ya ga dama kada ya raban kwana, ya ce sai ya yi don ya koya muna. A to ya aka yi kuma huɗu daga cikinsu Su kuma ya raba musu kwana, saura bai raba ba. Saboda aya ai kaga halshe biyu gare ta, kaga dama ka yi, kaga dama ka bari. Sai ya ga dama ya yi ga sashe, ya ga dama bai ba ga sashe, bi Allah ne. Haka Allah ya ce. Da haka ya dubi maslaha da kuma su nafsiyarsu, su waɗannan guda huɗu, to yana da kyau ya zama ya raba kwana gare su da dukkan abin da za a yi. Saura kuma ko da bai raba kwanan ba matsala. Da haka da shi ne Shehu ya ce hunaka daqiqatun wa hiya an naqula, shine yau kuma daƙiƙa ta biyu, an ce kan wace mata huɗu. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama mata nawa ya bari? Tara. Sai wasu Shi'a sun ka ce a'a, ai da Qur'ani da sunna sun ce ai mata tara, da haka su suna yin mata tara. Suka ce halan kusan Allah ya ce masana wasu lasa wa ruba ba, kuna ku aure mata biyu da mata uku, biyu ga uku nawa kenan? Biyar. Da mata huɗu nawa kenan? Tara. Kaga Qur'ani ya ce ku aure mata tara, shi kuma manzo Allah da ya rasu mata nawa ya bari? Mata tara. To ya za ku ce manzo Allah ya ce ku aure huɗu, kuma haka Allah ya ce? Yaushe Allah ya ce haka da? To shine Shehu ya ce wa hunaka daqiqa, akwai wani abu mai zurfi a wannan wuri. Waye shine an naqula mace min khasayasin nabi, ya daga abin da Allah yake banci manzo Allah da shi sallallahu alaihi wasallama, ijtima'u tis'i niswatin indahu, taruwan mata tara wurin shi, hunnan lati mata an hunna, su ne wanda ya rasu ya bari. Wa hazihi, to barin mata tara na aure, hujjatu shi'ati, shi a hujjar Shi'a ala tazwiji tis'i hara'ir, cikin auren mata 'ya'ya guda tara, da zahirin aya, saboda mabayanan ayar Qur'ani, masana ai isnataini, biyu biyu, to ba biyu biyu ba, biyu, wasu lasa da biyat, waruba da huɗu, hazihil majmu'a tis, in ka hada wannan ka samu tara. Fa ayyadu, suka ƙarfafa fahimta su ga wannan aya, bi kaunin nabi, da zama annabi sallallahu alaihi wasallam mata an tisi niswa, ya rasu ya ban mata tara. Kana nuyin ka ce manzo Allah bai aiki da Qur'ani? Hususiya ce, faɗa mana ina aka ce haka nan. Ba ce haka nan ba ko ina, da haka su ba su yadda ba. Allah ya ce a yi tara, manzo Allah ya bar tara. Shine Shehu ya ce walakin ar-rasul sallallahu alaihi wasallam innahu tis'u nisbatin, manzo Allah na da mata tara kan yuqsimu li arba'in, yana yin rabon kwana ga huɗu min hunna faqat kawai, Aisha wa Hafsa wa Zainab bintu Jahshin wa Ummu Salamata. Arja khamsan, ya jinkirtar da biyar daga cikinsu, baƙi na bila nauba, suka wanzu ba da bansha ba. Amma ita Saudatu fa wahabar lailataha li Aisha, ta ba da daranta da aikinta ga Aisha. Fa kana li Aisha lailatan duna gaira, Aisha na da kwana biyu banda wadda ba ita ba. Wal baqiyatu, saura ku kunna fi madrasatin faqat, suna zaman makaranta ne, zaman karatu suka yi da ibada, ba magana wai biya haƙƙin aure ba. Awwalu madrasati lil banat hujuratun nabiyyi sallallahu alaihi wasallam, farkon makarantar mata zalla shine ɗakunan matan Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, allati arja'ahunna, waɗanda ya jinkirtar da su ga barin nauba ɗinsu, fa baqina bila tazwijin, suka zauna suka wanzu ba da aure ba. Baqina suka wanzu, ya ta'allamna alqur'ana faqat, suna koyon Qur'ani suna koyarwa. Wazkurna ma yutla fi buyutikunna min ayatin lahi, kaji abin da Allah ya ce masu, ku ta ambato da karanta abin da ake karanta da saukawa na ayoyin Allah cikin ɗakunan ku. Fala hadha, to kaga akan wannan bayani kuma shi a gaskiya, lam yatazawaj al hadd alladhi hudda lahu, lam yatajawiz al hadd alladhi hudda lahu, ba ya ƙetare haddin da an kai mishi ba. Hudun nan da an ka ce a maraban kwana, to su ne wanda yake maraban kwana. La yahillu laka nisa'u min ba'du. Za mu koma kan waccan ƙaliya sanda ya zo ya ce ma mata Allah ya aiko shi, ko su zaɓi Allah da shi da gidan lahira, ko su zaɓi duniya a sake su bayan an ba su. To sai suka ce duka sun zaɓi Allah da manzon Allah da gidan lahira.
Shine sai Allah ya ce la yahillu laka nisa min ba'd. Bayan haka daga yanzu auren mata bai halatta ba gare ka waɗanda ba waɗannan ba. Hazil ayatu nazalat, wannan aya ta sauka ne israr takhayyur, bayan shine gurbi daidai ko bayan an ba matan annabi zaɓi. At-takhayyiru allazi mada, ba da zaɓin da ya shuɗe. Ya ayyuhan nabiyyu qul li azwajika in kuntunna turidna hayata dunya zinata haɗin da ya kai annabi cewa matanka in dai kun zamo duniya kuka so da ƙawarta, to shikenan ku zo a je da ku daɗi a sake ku ku bar gidan nan. In kuma kun zaɓi Allah da manzon lahira, shikenan Allah ta tallama mai kyautata cikin kula da mai girma. Lamma khayyarahunna, da aka ba su zaɓi, manzo Allah je gaya musu Allah na ba su zaɓi. Wa khatarna Allah wa rasulahu, suka zaɓi Allah da manzon shi. Anzalallahu hadhihi al-aya, sai Allah ya saukar da wannan aya, la yahillu laka nisa min ba'du, ala isra zalika, gurbin wannan. Wa nusikhatil ayatul ula qablaha, sai aka shahi ayar farko cewa kowace mace kake so ko ba waliyi ba sadaki an baka, to an cire wannan izinin. Irda da tilkantis, dan yadda wa da neman yardan matan nan tara allati khitarnaka, wanda sun ka zaɓe ka, to la yahillu laka nisa min ba'du, mata auren su bai halatta ba gare ka wanda ba so bayan haka, ai ba da tilkantis, ba waɗannan tara. Wala an tabadala bihinna min azwajin, haka bai halatta ba ka sake su ka canza wasu da su, a'a. Walau ajabaka husnuhunna, ko da kyawun su ya burge ka ya baka mamaki, sai dai kai haƙuri. Yace illa ma malakat yaminuka, to Allahumma sai ho kuyangi wanda hannunka ta mallaka, min al-ima'i, daga kuyangi, fata hillu laka, to wannan ta halatta gare ka. Wa qad malaka sallallahu alaihi wasallam ba da hunna Mariya. To kaji wata hikima ta Allah, ashe an aje mishi Mariya wadda za ta hi Ibrahim, dan haka sai Allah ya toge ta kenan, ya ce sai abun da hannunka ta mallaka na kuyangi. To bayan su ya mallaki Mariya Mariyatul Qibtiyya, kuma ta haihu mashi da Ibrahim alaihi salam. Sai dai wa mata fi hayati, ya mutu shi da ya rasu tun cikin rayuwar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Shine wanda manzo Allah aka matsa ya zo, aka matsa ya zo, bai da lahiya, ya zo aka ba shi ya riƙa shi, da ba akwai inda aka renon shi. Da ya duba ya ga irin yadda ka fama da sakaratul maut, ga ya ƙaramin yaro wata 17 ko 16, tausayi ya kama shi, sai manzo Allah ya hawaye. Sai Abdurrahman ibn Auf ya ce, ya Rasulullah, kuka kake yi kuma ka hana mu kuka na mutuwa? Ce ba kuka ba ne, tausayi ne. Mai jin tausayi Allah na tausaya mishi, wanda bai tausayi Allah bai tausaya bai share hawaye. Yaro na cikin dai zilla ta ciwon hitar rai, can kuma sai hawaye sar sar sar. Ya ce, ya Rasulullah, kuka kake fa kuma ka hana mu kuka na mutuwa? Ya ce ba kuka ba da tausayi ne, rahama ce a zuciya. Shine ya ce, ya Ibrahim, idan muna hawaye, zuciyar muna ƙwanƙona, amma harshen mu ba zai faɗi komai ba sai abin da ka yarda da Allah. Ba mu faɗa abin da Allah zai hushi da mu, ya Ibrahim. Amma Ibrahim, muna cikin baƙin cikin rabuwa da kai, sallallahu alaihi wasallam. Wa kana Allah, Allah ya zamo raqiba da hafizan, mai kiyayewa, ala kulli shay, ga kowane abu. Almar'atu allati ajabahu husnuha, matar da kyawun shi, kaga an ce ko da kyawanta ya burge ka, ashe akwai ta tahi. Ai Allah da iko yake. Matar da kyanta ya burge manzo Allah sallallahu alaihi wasallam hiya Asma'u bintu Umais, kana zawjatan li Ja'far, ta zama matar Ja'far. Walamma mata Ja'far, da Ja'far ya rasu, arada ar-rasulu sallallahu alaihi wasallam an yatazawwajaha, sai manzo Allah ya nuhin ya aure ta. Dama da duk auren shi maslaha ne ga su matan da 'ya'yansu, ba ga shi manzo Allah ba sallallahu alaihi wasallam. Ga Ja'far ya rasu, ƙarshen ta ba za ta auri kowa ba, ko kowa zai yi shakka zuwa auren neman aurenta, kuma ga ta da 'ya'ya, wa zai kula mashi da 'ya'yan Ja'far? Shine ya ce mata, da kina ganin ya dace ko da sai a aure ki. Na'am. Arada rasulu sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah so an yi tazawwajaha, ya aure ta. Fanahahu Allah Tabaraka wa ta'ala an tazwijaha, Allah ya ce ko kusa akul, Allah ya hana shi aurenta.
Fatarakaha, ya batta, ma tazawwajaha, bai aure ta ba. Qala, to kaga sai aga cewa me yasa? Sa'altullah, manzo Allah ya ce eh, wato abin da ya kawo haka, na roki Allah, Allah atazawwaja illa imra'atan takunu ma'i fi manzilati fil janna. Na roki Allah kada ya bari in auri mata sai wadda a tare da ni a daraja ta cikin aljanna. Wa man lam tastahiq tilka martaba la yaqbalu Allah an yatazawwajaha an-nabiyyu sallallahu alaihi wasallam. To duk wanda bata cancanci martabar zama tare da manzon Allah ba a martaba ta aljanna, Allah bai barin auren ya tabbata. To haka ko mu gare mu, duk wanda yake Allah ya san ba maslaha ba ne gare ka, Allah ba zai bari a auren ba. Law ya'lamu al-insanu man rahmanu yalqa shurura dahikan insanu. Da mutum ya san ma'anar suna Allah ar-rahmanu, tun ya hangi hadarin bala'i sai ya sheƙa da gudu ya tare shi, dan ya san rahama ce aka sa ma yanti baki. Idza talabta matlaban adimtahu fadairahu yadri wa ma daraitahu yadfa'u ma yadurru lutfa minhu la tattahima ila nafatalika. In ka nemi wani abu, ka bi duk hanyar da ya kamata, sai Allah ya sa baka samu ba, to Allah ya san cuta abun gare ka, kai ne baka sani ba. Allah zai tunkuɗe maka abun da yake sharri gare ka, ya ce kakka tuhumci Allah sai ka halaka, saboda abun da ba naka ba, ba za ka same shi ba ko ka so. To kun baka bata da Allah ba, sannan akwai alƙawalin wani abu wanda ya yi wannan na rahama zuwa gare ka. To in ka dangana ma Allah zalunci, ka ƙiyada da hukuncin Allah, ya ce sai ya wahal da kai kuma ba ka samu abin da kuma ka bata da Allah. Ya ce ya abdi, ya kai bawa na, turidu wa uridu wa la yakunu illa ma uridu. Akan kasance ga abun da kaka so, ni kuma ga abun da nika so, to kun ba abun da ka tabbata sai abun da nika so. To in ka yadda ka sallaba man ga abun da nika so, sai ya sa maka albarka a cikin shi.
الفاتح. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام.